بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تفرد بالبقاء وكتب على عباده الفناء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda muka saba, yau ma da cikin amincewa Allah, bayan gudanar da ibadar sallar asubahi a cikin jam'i kuma a masallaci, wato na wannan majalisi na Jami'ul Maghfira, za mu dora daga inda muka tsaya a karatunmu na karatun littafin Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wa sallam, littafin da yake koyar da mu, koyar dan gyara mana 'yan kurakuran da muke samu a cikin ibadar mu ta sallah, wacce ita ce ginshiki mafi girma a cikin abin da muke gudanarwa na ibada don samun nasara a gobe ranar alkiyama. Yau za mu tashi a darasi na salatul marid jalisa, ma'ana yadda mara lafiya yake iya yin ibada. Abinda ake so mu gane matuƙar muhimmancin sallah ɗin da kuma matuƙar yadda aka kai gaba da kulawa da kariya, ta yadda ba a da buƙatar dukkanin wanda zai gudanar da ibadar sallah a ce akwai wani lokaci da aka ɗauke masa yin sallar sakamakon wata larura ko wani rashin lafiya. Lallai in ka ga an ce an ɗauke wa mutum sallah, to abin ya kai baya gane kansa, bai san me yake yi ba. Amma duk wani rashin lafiya da zai iya sa mutum ya san wane ya zo duba shi, wane ya masa addu'a, wane ya zo ya ba shi kaza, to babu shakka akwai buƙatar ya gudanar da ibada. Wannan shine ake kira unconscious, ma'ana patient. Misali a ce mutum yana halin rashin lafiya, ya shiga wani hali sosai, amma yana iya gane mutane. Wannan shi ke nuna cewa yana tare da hankalinsa da nutsuwarsa, ko kuma da hankalinsa ko da babu nutsuwa sakamakon raɗaɗi da zafi na cutar. Shi ka addinin musulunci wayayyen addini ne, bai ƙyale mu zauna kara zube ba. Kowane ɓangaren sai da ya taɓa, kuma kowane ɓangaren sai da ya gyara, kuma kowane ɓangaren sai da ya saita. Daga nan sahabi daga cikin sahabbai na Imran bin Hussein yake cewa, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa kuntu bi bawasir, ni mutum ne ma'abocin cutar basir, ba ni da lafiya ta dalilin rashin lafiyar basir, wanda ni da kai duka kowa ya sani, wanda rashin lafiya irin ta basir ta kama shi zai ga ya kasa samun damar da zai zauna sosai, wala Allah in ma ya zauna a gaina ta mutsi, tare da cewa ita kuma ibadar sallah ibada ce da ake son a gani kowa a tare da wanda ke gudanar da ita. Wannan dalilin ya sanya yake cewa fasa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bisa wannan dalilin sai na tambayi manzon Allah. Faqala, sai ce, ma'ana ya ce manzon Allah, ni fa ba ni da lafiya, ina da cutar basir, kuma cutar basir ɗin nan takan hana ni sallah a tsaye, takan hana ni sallah ko a zaune, ko kuma dai a wani yanayi daban. Amma yanzu yana neman amsa ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka faqala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce salli qa'iman, idan ka kasa sallah, ma'ana farko dai ka yi sallah a tsaye, ita tafi. Fa in lam tastati, ya kai Imran, idan ka kasa, fa qa'idan, to sai ka yi sallar a zaune. Wanda dole kuma kowa a cikin yana so ya sanya ake yin sallah a zaune. Yake ta fa in lam tastati fa salli junuban, idan baka iya ba to ka yi sallar ka ala junubin, ma'ana akan gefen ka na dama ko na hagu, ko akan baya, ko a rubda ciki. Wa qala aidan, kuma ma'aikin Allah yake cewa, qabalan Imran bin Husayn yake cewa sa'altuhu sallallahu alaihi wasallam, banda wannan ma na sake yi masa tambaya an salatul rajul wa huwa qa'id. To idan mutum yayi sallar a zaune, ina matsayin sallar sa, me kuma za a bashi? Shin za a cika masa lada ko za a raba a bashi rabi?
Bayan ya yi tambaya halin da yake na rashin lafiya, an ce zai iya yi mataki na farko kamar kowa idan wannan rashin lafiyar bai hana shi samun natsuwar da zai yi ba, ma'ana zai yi sallah a tsaye, zai yi sallah a tsaye. Idan rashin lafiyar ya kai ga ba zai iya yi a tsaye ba, to zai yi sallah ne a zaune. To kuma da ya ji hakan sai yake so ya ƙara sani ko akwai wani ƙoƙari da zai ƙara yi duk da cewa uzuri aka masa. Idan uzuri aka masa, to za a ban masa ladansa da yake buƙata ya samu a cikin sallarsa a kowace ya gudanar, ko za a taɓa masa ladan? Yanzu wannan wani wa'azi ne a gare mu mu da muke da kwaɗayin yin sallah mu kaɗai a gida, ba mu zo masallaci ba, ballantana mu shiga cikin jam'i. Gashi shi zai zo masallacin, ya zo, amma tare da haka sai yake ji a ransa cewa in fa za a rage masa wani tagomashi na lada, to in dai akwai wata juriya da dagiya da zai yi, gwara ya yi ta a facika masa ladansa, saboda ya san sha ake yi da ƙyar, za kuma a sha ne da ƙyar ko a gobe kiyama a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda mu dama Allah ya yi alƙawarin zai jarabe mu, kuma jarabta mu ba ta wuce a cikin abin da ya shafi ƙarfin imanin mu, ladabi da biyayyar mu tsakanin mu da Allah da ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam. Wannan dalilin ya sa wannan sahabi sai ya sake yin wannan tambaya. Yace an salatul rajuli wa huwa qa'idun, ma'ana idan namiji ko mace suka yi sallah a tsaye a zaune, to menene kasansu? Faqala man salla qa'iman, wanda ya gudanar da sallar sa a tsaye, manzala sai ce fa huwa afdal, gaskiya shi yafi, ya fi samun lada. Wa man salla qa'idan, amma wanda ya salla a zaune, falahu nisfu ajrul qa'im, to shi kuma yana da rabin ladan wanda yayi a tsaye. Sannan wa man salla na'iman, wanda kuma ya salla na'iman, a nan za mu ji an ce na'iman. A ka'ida in an fassara na'iman yana nufin yana bacci. Shin kuma ana sallah ana bacci? Sai ka ce ba ana nufin wanda ya yi sallah yana bacci ba, wanda ya yi sallah a kwance. Ba a yin bacci mafi akasari sai a kwance, sai aka siffanta kwanciyar da bacci, baccin ma da kwanciya. Wa fi ruwayatin, amma ma a wata ruwaya banda waccan ta farko da ya ce junuban ko mutajiyan, sai ya ce mutaji'an, a kishingida ko a kwance akan jambinsa, falahu nisfu ajrul alqa'id, shi ma sai an sake raba wanda ya a zaune an bashi rabinta. Wal muradu bihi al marid, ya ce amma fa wanda ake nufi mara lafiya. Malamai suka ce a kalmar wal muradu bihi al marid ana nufin asali wanda yayi sallah a zaune lafiyarsa kalau, babu lalura, babu abin da ya shafe shi, to shi ne za a raba ladansa a bashi wancan rabin. Amma wanda rashin lafiya ya sa ba zai iya tashi ba tsaye sai dai a zaune, ko daga zaunen ma ba zai iya gudanar da ibadar ba sai dai a tsaye, malamai suka ce Allah ba zai hana shi cikakkiyar ladar da yake samu ba. Duba da wancan hadisin da aka ce manzon Allah ya sanar da mu cewa duk mutumin da ya saba yin wani aikin alkhairi sai gazawa ta sa ya kasa yanzu ba zai iya ba, Allah zai sa a ci gaba da rubuta masa ladan irin wannan aiki. Misali, kana yin azumin Alhamis da Litinin, yau sai rashin lafiya ya sa ba za ka iya yi ba, yau sai tsufa ya sa ba za ka iya yi ba, yau sai halin tafiya ya sa ba za ka iya yi ba. Sai aka ce to duka wannan i'tizar din Allah zai karɓi wannan ibadar taka kamar yadda ka saba yi, wanda baka fasa yi ba sai dan ɗaya daga cikin wayannan uzurruka, wanda idan ka yi kuma to kamar ka kasa yin aiki da ayatan da ta ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka, to Allah zai sa a rubuta maka lada. To ina ga wanda ya saba yin sallar farilla a tsaye, yau sai dalili ya sa ya kasa yi a tsaye, Allah ba zai tauye masa lada ba. Ana so a gaya mana cewa ana iya yin sallah a zaune alhalin ma ana lafiya, amma ba fa za ka samu abin da wanda ya yi ta a tsaye zai samu ba.
Amma malamai suka ce sallar kwance dama kai tsaye wanda ake dosa da ita mara lafiya ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a halinsa na lafiya, a halinsa na jin ƙwarin jikinsa, bai taɓa yin sallah a kwance ba, ya maida ta sunna ga masu lafiya su je su. Amma ya yi sallah yana zaune a cikin sallolinsa na nafila, yana yin su a zaune. Wani lokacin idan ya yi karatu a tsaye a zaune, ya yi dogon karatu, yayin da ya rage masa aya 30 ko 20, sai ya miƙe tsaye, sai ya ƙarasa su, sai ya ruku'u, sannan sai kuma ya ɗago daga ruku'u ya tafi sujjada. Wani lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi karatunsa a zaune, ya kuma yi ruku'unsa a zaune, sai dai ruku'un a lokacin kala biyu, ko in ce sallar sujadarsa takan zo kala biyu. Wani lokacin sai ya yi ruku'u ima'an bi ra'sihi, zai yi haka ya duka ya kwatanta cewa ya yi ruku'u, ya karanci abin da ake karanta a wannan lokacin. Bayan ya idar kuma idan zai tafi sujada, sai kuma ya je ya sujada sa alal ardi, ma'ana akan ƙasa, ya saka goshinsa irin yadda kowa yake sakawa. Wani lokacin zai yi ruku'un sa ne a duƙe haka, in ya ɗago zai sake komawa da ruku'unsa a duƙe kuma ba tare da ya kai kansa ƙasa ba, sai dai zai kasance ruku'unsa ya fi ɗan yin sama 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 da sujjada, ma'ana sujjadarsa za ta fi kaiwa ƙasa sama da yadda yake yin ruku'u. Duka wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam sai ya sunnanta a cikin al'ummarsa za a iya yi. Amma ma'aikin Allah bai ɓoye mana ba, ya ce idan kasala ta saka ka, idan sha'awa ta saka ka, idan kwaɗayin kai ma ka aikata sunna ta manzon Allah ta sa ka aikata sallar ka a zaune, to fa ba za a cika maka ladan ba, za a baka lada rabin na wanda ya sallah a tsaye in kayi a zaune. Wanda kuma ya zo ya kasance mutsaji'an ne, shi ma za a ba shi lada na rabin wanda ya yi a zaune. Wannan ko malamai suka ce yana nuna manzon Allah yana so ya ƙwarara mana gwiwa, ya ƙarfafa mana ita, mu yi dukkanin abin da za mu iya yi na ƙoƙari mu kwatanta yin sallar nan a tsaye tare da cewa ba mu da lafiya. In mun kasa ya kai gargara, to kada mu ce za mu kwanta kai tsaye, mu kwatanta yin ta a zaune. Idan mun yi ta a zaunen ma, in san samu ne sujjadan mu ta kai ƙasa, ta kai mu sa goshin mu a ƙasa. Idan hakan bai samu ba, shine sai mu yi ta ima'an bi ru'usina, mu sa sujjadan mu tafi ruku'un mu yin ƙasa. Faqad qala Anas radiyallahu anhu, sayyidina Anas, ma'ana sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Anas dan Malik yake cewa wata rana kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala nasin wa hum yasalluna qu'udan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci wasu al'umma, ya je gare su sai ya same su suna sallolinsu a zaune, amma fa ba dan kwaɗayin a ce su ma sun taɓa yin sallah a zaune ba, ba dan sha'awa ba, ba dan cika sunna ba, a'a, qu'udan da suka sallah min mardin, sun yi ne saboda rashin lafiya. Faƙala, duk da haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu cewa to ku fa sani, ma'ana la ya'lamul ghaib illa Allah, babu fa wanda ya san gaibu sai Allah. A cikin ku akwai mai lafiya, a cikin ku akwai mara lafiya. Sai ce to inna salatal qa'idi, lalle wanda fa yayi sallah a zaune, ala nisfu man salla qa'im, to yana da rabin ladan wanda yayi sallah a tsaye. Wa adar sallallahu alaihi wa sallam maridan, wata rana kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ziyarci wani mara lafiya daga cikin al'umman da suke garin Makka ko Madina, yusalli ala wisadati. A lokacin da ya je sai ya tarar da shi yana sallah akan fulo, ma'ana dai kansa baya kaiwa ƙasa, sai ya yi sallah sujjadarsa akan fulo. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya same shi, fa akhadha wa rama biha, sai ya ɗauke fulan sai ya wurgi da shi. Da ɗaukewa ya yi aji, wala Allah ya ji abin ya masa sauƙi ko ya ce gobe ya sake, a'a, sai ya ga annabi kamar a fusace ya yi jifa da wannan fulo da yake hannu. Fa akhadha udan, sai kuma ya samu wani ɗan ice ko wani ginshiki, Sai ya zo ya aje a gabansa shi ma kamar gungume haka, sai ya aje a gabansa. Idan zai sujada sai ya sujada akan wannan ɗan icen ko wannan gunguma. Har yanzu dai li salli alaihi, dan ya salla a gare shi. Fa akhadahu, nan dai manzo Allah sake sa aka ɗauke ko ya ɗauke, amma ne farama bihi, shi ma sai ya jifa da shi gefe. Fa qala, sai ya ce salli ala al-ardi in istata'ta, idan za ka iya kai sallah akan ƙasa, duk da cewa a zaunen kake, to goshinka ya kai ƙasa, ka yi sallah akan ƙasa. Wa illa, in kwa ba za ka iya ba, sai ce to fa'aunu ima'an, sai kai ima'i, sai kai ruku'unka a matsayin haka, bayan ka ɗago sai ka sujada ka ta kai haka. To shi kenan, cikin amincin Allah haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi dama, haka ya ba mu dama mu gudanar da ibadar mu ta cikin sallah a irin wannan hali na rashin lafiya, ko kuma sallolinmu na nafila da muke kwaɗayi mu yi su a tsaye, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yakan yi su da daddare na nafila, ya daɗe yana karatu a zaune, ya miƙe ya ruku'u ya sujjada ya sake tashi. Wani lokacin ya yi karatunsa ya daɗe yana yi a zaune, ya yi ruku'u a zaune, ya sujjada a zaune, ya sake ɗagowa daga sujjadarsa yana zaune ya ci gaba da karatun sallarsa. Ya ce sannan ke cewa waja'al sujudika akhfadu min ruku'i, sai ka sa sujjadar ka tafi ƙasa akan wato ainihin ruku'unka. Nan kuma sai ke cewa as-salatu fi safina, sallah a cikin jirgin ruwa. Ina ana so a gaya mana a halin da muke cikin jirgin ruwa ana yin ibada, ana yin sallah. Wasu ila sallallahu alaihi wa sallam, an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam an sa'ari salati fi safina, yadda ake yin sallah a cikin jirgin ruwa. Faƙara, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa salli fiha qa'iman, in zai yiwu ai sallah a cikin jirgin ruwa a tsaye, illa an takafa algharar, sai dai idan mutum yana jin tsoron kada sai wani layin ya fada cikin ruwa ya nufi. Walamma asanna sallallahu alaihi wa sallam, yayin da ma'aiki alaihi salatu wa salam girma ya zo masa, shekaru suka yi yawa, jiki ya nauyi, wa kabura ya girma, ittakhadha udan, a wannan lokacin sai aka ga ya samu wani dan abin da zai dinga jingina fi salatihi a fi musallahu, a inda yake yin sallah, ya tamidu alaihi, dan ya dinga jingina a gare shi cikin aminci da yarda Allah. Da haka ko da yaushe ana so a sanar da mu cewa sallah ba wai karabiti ko karazibi ake yi ba, ana yin ibadar sallah ne bisa ga koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Darasin ƙarshe shine alqiyamu wal qu'udu fi salati aw fi salati layli, domin duk suna da alaka da nasaba da sauran karatun da muka yi a baya. Yin tsayuwa da zama a cikin sallolin dare ko kuma sallolin na nafila a cikin dare. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yusalli laylan tawilan qa'iman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi sallah a tsaye, ya daɗe a tsaye a cikin dare. Wa laylan tawilan qa'idan, wani lokacin yayi sallah ya daɗe yana karatu kuma yana zaune. Wa kana idza qara'a qa'iman, wani lokacin idan ya karanta alqur'ani a tsaye, raka'a qa'iman, zai kuma yi ruku'un sa ne a tsaye. Wa idza qara'a qa'idan, in kuma yayi karatun sallarsa a tsaye, wani lokacin raka'a qa'idan, shi ma sai ya ruku a zaune, shi ma sai ya ruku'un sa a zaune. Wa kana ahyanan, wasu lokutan kuma yusalli jalisan, yana yin sallarsa ne a zaune, ya qara wa huwa jalis, yana yin karatu mai tsawo a zaune. Fa idza baqiya min qira'atihi qadaru ma yakunu 30 aw 40 aya, idan ya rage adadin ayoyin da zai karanta a tsayen nan bai wuce aya 30 ba ko aya 40. Wannan shi yake nuna cewa mai neman wani abu a wajen Allah ba bacci yake ba, tashi yake ya zo ya raba dare, ya yi sallah, ya gaya wa Allah, ya gaya wa Ubangiji madaukakin sarki bukatunsa, ya kuma sa al'ummar musulmi idan yana neman Allah ya gaggauta ansa masa buƙata. Manzo Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku baya cika sai ya so wa ɗan uwansa irin abin da yake so wa kansa. Kuma duk lokacin da ka ce Allah ka biya wa wani buƙatar da yake da ita, to Allah yakan fara biya maka. Suka ce kuma duk lokacin da ka ce Allah ya biya maka, to zai iya fara biya maka, zai kuma iya fara biya wa wasunka. Ya ce ne a lokacin da ya karatun ya rage aya 30 ko 40, kama sai manzo Allah ya tashi, faqara'aha wa huwa qa'im, sai ya karanta ragowa a tsaye, summa raka'a wa sajada, sannan sai ya ruku'u ya sujada a tsaye, summa yasna'a fi raka'ati thaniyati mislu zalik, haka ma a raka'arsa ta biyu haka zai yi. Wa inna ma salla as-sad subhata qa'iman, wata rana aka ce yayi sallar nan a qa'idan a zaune, yakan yi sallar sa ta nafila a zaune fi akhir hayatihi, a ƙarshen rayuwarsa. Kar mu manta ma'aiki alaihi salatu wasalam saboda tsayuwa har sai da Nana Aisha take cewa ta gan shi ya tafattarna aqdamahu, kafafuwansa suna kukumbura kamar za su ma tsage saboda jini yana taruwa saboda tsayuwa. Ta ce ya Rasulallah, kai da aka gafarta ma abin da ya gabata da wanda zai faru nan gaba, yanzu saboda Allah ka dinga tsayuwar dare har kafafuwanka suna kumbura haka? Abin da ya bata amsa sai ce afala akunu abdan shakura? Ya Aisha, idan an yi min wannan alfarmai, idan an yi bani wannan matsayin, to kuma ni ba zan zama mai godiya a bisa alkhairin da Allah ya min ba? Ai tsayuwar da nake godiya ce ga Allah. Zaka ya ƴan uwa mu sani cewa mai nema a wajen Allah baya bacci. Shi sa zaka ji wasu masana suna cewa mutumin da baya bacci ba ma sallah yake ba, to yakan fi ka samun alkhairi a wajen Allah sama da kai da baka da matsalar komai, kuma ba mutumin kirki ba ne ba ma. Domin me suka ce akwai sifa guda biyu: mutumin da ke kwana yana tuƙi kamar direba, yana cin karo da alkhairan da suke saukowa a lokacin da yake gudanar da wannan sana'ar tashi. Suka ce kai hatta barawo da yake tashi da daddare, wasu lokutan idan Allah yana sauko da rahama sai yakan ci karo da ita sakamakon ba bacci yake yi ba. Amma wannan baya hana Ubangiji madaukakin sarki kuma ya hukunta shi bayan yayi ba daidai ba, duk da cewa akwai wani alkhairi da Allah ke rabawa. Shi kuma Allah madaukakin sarki baya nuna cewa sai musulmi mumini mai biyayya a gare shi yake ba. Kana ganin Kano ka sani, na sani cewa wanda ya fi kowa kuɗi, wanda ya fi kowa wadata arziki ba musulmi ba ne ba, da na ɗaya da na biyu har da na uku, sai da aka zo kan na huɗu, na biyar, na shida, abin da ya baya, sannan aka samu daga ƙasashen Larabawa musulmai suke lidin ɗin irin wannan kujerun. Ya ce to shi sa a ƙarshen rayuwarsa lamma a sanna yayin da ya girma, wa zalika qabla wafatihi bi amin, hakan ta faru kafin rasuwar ma'aiki alaihi salatu wassalam da shekara ɗaya. Wa kana yajlisu mutarabbi'an, yakan zauna sai ya zama na tarabbu'i, sai ya zama irin na harɗe kafa saboda zai gudanar da wannan sallah ɗin. Domin wanda zai zauna mutarabbi'an kaga ba zai samu damar yin wato ainihin ne sujjada sa a zaune ba, a ƙasa ba, sai dai yayi ta ima'an bi ra'sihi wa sujuduhu ima'an bi ra'sihi. Allah ka samu dace, abin da muka faɗi daidai Allah ka haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka ba mu ikon gane daidai tare da aikata daidai da kuma faɗa da kuma wato ainihin yafiya daga Allah madaukakin sarki akan kurakuran da muka. Abinda muke roƙo a wajen Allah kullum shine Allah ya taimake mu a fagen tarbiyyar iyalinmu, matanmu da 'ya'yanmu. Allah ya sa mana hannu a ciki, kada ya ban mu da kanmu, kada ya ban mu da ƙarfinmu, kada ya ban mu da iyawanmu. Allah ya mana jagora a ciki. Abin da yake faruwa a cikin unguwanninmu na wato ainihin rashin tarbiyya da yake fitowa na ɓoye wanda wasu suke ƙoƙarin ɓata mana iyali, muna bar addu'o'i gare ku ya 'yan uwa a cikin sallolin da muke gabatarwa. Idan muka saka goshi a ƙasa lokacin da muka fi kusanci da Allah Maɗaukakin sarki, to mu ci gaba da gaya masa neman nasara tare da nisanta mu da dukkanin wani bazara gurbi wanda zai ɓata tarbiyyar 'ya'yanmu, ya raba su da imaninsu, ya raba su da aƙidarsu, ya raba su da iyayensu, ya sa su faɗa da al'umma. Allah muna roƙonka, Allah ka kare mana su, ka kare mu, ka kare zuri'an mu gabaki ɗaya. Allah ka ba mu damana mai albarka. Shugabannin nan da za a rantsa a cikin kwanuka 2 ko 3 masu zuwa, Allah ka tirsasa zukatansu wajen aikata mana ayyuka na alkhairi. Duk adawa da take tsakaninsu da abokanan takararsu, Allah ka hana su yin gudanar da ita a kanmu. Allah ka ba su ikon da za su aikata alkhairai. Allah ka sa a samu sassauci.
Alhazanmu da za su tashi bana, Allah Maɗaukakin sarki ka karɓi ibadunsu. Mu ma da za mu yi sallolinmu a gida idan baka kira mu ba, Allah Maɗaukakin sarki idan lokaci yayi muna raye, Allah ka karɓi ibadunmu. Idan kuma ba za mu kai ba, Allah ka yafe mana kurakuranmu. Allah ka cika mana kaburburanmu da alkhairi da haske da rahama da jin ƙanka. Allah ka yafe mana. Allah dukkanin abin da yake daidai, muna kira ga iyaye mata da suka cikin gidaje, kullum ba za mu gaji ba wajen ƙoƙarin da suke yi su ƙara su dage wajen cire ƙauna da soyayya yayin da yaron su yayi ba daidai ba, su bari wanda yake makwabci mai amana ya masa hukunci, su daina saka baki, su daina habaici, su daina zage-zage, su daina yin abin da bai kamata ba. Sannan mu kuma iyaye maza, a duk lokacin da wani ya kawo mana ƙorafi ya ce wani ɗanka ko ƴarka ta yi mana abin da ba daidai ba, mu gaggauta yin bincike, mu kuma gaggauta wato yin hukunci. A lokacin da muka gane kuskure daga yaronmu, mu tabbatar masa da kuskurensa, kuma mu tirsasa shi wajen zuwa ya ba wa wanda ya wa rashin ɗa'a haƙuri, tare da tabbatar masa da cewa shi ne akan kuskure, wancan babban ne akan daidai. Malamai suka ce ya halatta kuma babban ya yi kuskure ma, ka ce a je a bashi haƙuri, shi kuma ka koma da shi gefe ka ce bayan bincike da ne na gano waje kaza kana da kuskure kaza, waje kaza kana da kuskure kaza, ka gyara. Na sa an baka haƙuri ne saboda in tabbatar maka da cewa sai daga na gaba akan ga zurfin ruwa, sai ka yi mai kyau shi ma zai gani ya yi mai kyau. Na haka yaran mu matasa, dan Allah dan ma'aikin Allah mu daure mu daina biye wa wanda ba su suka haife mu ba kuma suke so su dora mu a gwadabe da ba mai kyau ba. Mu daure mu dinga yi wa iyayenmu biyayya. In suka ce ba sa son kaza, duk rashin jin daɗin mu, mu tuna alkhairan da suka yi mana na ba mu ci, na ba mu sha, na ba mu lafiya, na ba mu wajen kwana, na ba mu sutura da suka yi tun ba mu da wayo har zuwa muka zama masu hankali, har muna iya fita mu nemo kuɗi, mu kuma jiya jin kai a gare su. Ɗan ruwan nan da za ka saya jarka ɗaya kai wanka, in son samu ne ka sai jarka biyu ko uku ka ce a kai cikin gida, babanka zai ji daɗi, mahaifiyarka za ta ji daɗi, za su sa maka albarka. Amma ba daidai ba ne mu dinga fitowa da abu na san rai, a ce wai iyaye mata su ne suke baƙin ciki da ƙyashi ɗa ya taimaki mahaifinsa. To baƙin cikin da kuke akan ƴaƴanku za su ƙare wallahi, domin kuna baƙin ciki su samu aljanna. Idan bai taimaki mahaifinsa ba yana raye, bai masa addu'a ba, yana bayan baya nan, lalle wannan alkhairin ya rasa shi. Don haka ku daina shiga tsakanin ɗa da mahaifi, kuma dinga ƙoƙarin sa su su taimake su. Kar ku yi la'akari da cewa ba ku kaɗai ba ne a gida, wannan babban kuskure ne. Allah ka sa mu dace. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. الحمد لله رب العالمين.